Wata babbar kotu a jihar Kano da ke arewacin Najeriya ta amince da buƙatar lauyoyin Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara da suka gabatar mata kan sauraron hujjojinsu na neman a soke umarnin wata kotun majistare da ke jihar na rufe masallaci da makarantar malamin. Alƙalin kotun, Mai Shari'a Nura Sagir ne ya bayar da umarnin bayan la'akari da ƙorafin da malamin ya yi na rashin ba shi damar kare kansa daga wasu zarge-zargen da ake yi masa. A zaman kotun na ranar Laraba, babbar kotun ta buƙaci ƙaramar kotun majistirin da ta yanke hukuncin na baya da kuma malamin su dakata da ɗaukar kowane mataki har sai ta kammala yanke hukunci. Mai magana da yawun kotun jihar Kano, Baba Jibo Ibrahim, ya shaidawa BBC cewa a yanzu an tattara gaba ɗaya an koma gaban babbar kotun kenan, kuma za a saurari buƙatar lauyoyin da malamin suka gabatar a ranar 27 ga watan Yulin nan. BBC ta yi ƙoƙarin jin ta bakin lauyoyin Sheikh Abdul Jabbar Kabara, sai dai sun ce ba za su ce komai ba sai a nan gaba. Idan dai ba a manta ba, a ranar 4 ga watan Fabrairun da ya wuce ne Majalisar Zartarwa ta Jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ta amince da haramtawa Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara yin wa'azi a dukkanin faɗin jihar saboda zarginsa da furta wasu kalaman tunziri a yayin wa'azin da yake gabatarwa. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya taimaki mai gaskiya. Ubangiji Allah ya sa a yi adalci a cikin wannan shari'ar. Ubangiji Allah ya zaunar da yankinmu na Arewa da ma ƙasarmu baki ɗaya lafiya. Amin summa amin.